Dama Shugaba Tinubu ya taɓa faɗawa komar 'yan sanda saboda neman a kawo ƙarshen mulkin soja a Najeriya? Gaskiya ne. A shekarar 1993, jim kaɗan bayan soke zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Yuni, Najeriya ta shiga cikin rikicin siyasa, inda a cikin wannan hayaniya wasu 'yan majalisar dattawa, ciki har da Shugaba Tinubu da abokinsa Abu Ibrahim, suka yanke shawarar ɗaukar matakin ƙalubalantar gwamnatin soji, duk da irin ƙalubalen da ke tattare da hakan. Shugaba Tinubu, Abu Ibrahim da sauran 'yan majalisar sun sake haɗuwa a jihar Legas bayan majalisar ta dakatar da zamanta a Abuja a wancan lokaci, inda suka yi Allah wadai da soke zaɓen da gwamnatin sojan ta yi, tare da kira da a kawo ƙarshen mulkin sojan ma baki ɗaya. Sai dai wannan mataki bai yi wa gwamnatin soji daɗi ba, lamarin da ya sa rundunar 'yan sanda ta cafke Shugaba Tinubu, Abu Ibrahim da wasu da suka halarci zaman a wancan lokaci, aka kuma tsare su na tsawon makonni. To duka wannan labari fa Shugaba Tinubu ne ya taso da shi yayin taya abokin siyasarsa Sanata Abu Ibrahim daga jihar Katsina murnar zagayowar ranar haihuwarsa, yana mai tuna irin zaman da suka yi na tsawon lokaci a hannun 'yan sanda saboda tsayuwarsu kai da fata wajen adawa da mulkin soja. To wai yaya kuka kalli wannan gwagwarmaya ta Shugaba Tinubu da abokansa kan tabbatar da turbar dimokuraɗiyya a Najeriya? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.